Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani.
Kashi na 16. Aisha ita ce macen da yake tsananin kishinta, amma bai taɓa jin kishi irin na yau ba. Yana kallon sa suka shige falon. Ya dawo da dubansa kan mota da ya ga saurayin ya fito daga ciki. Ya tuna da maganar Musti, Aisha ba za ta taɓa son ka ba. Ba dan ba ta son ka ba, sai dan baka da kuɗi. Ya yadda, dan wannan motar sama ta haura miliyan 20. Ta yaya za ta so shi? Shi da ko tayar keke ba shi da ita. Ya dafe kansa, ransa babu daɗi. Wato soyayya ma dai sai kana da kuɗi za a yi da kai. Malam Idi ya nufo shi yana faɗin, Amadu, lafiya kuwa? Ya ɗan ƙaƙalo murmushi ya ce, kaina ke ɗan mun ciwo. Allah ya sawaƙe. Da ka je gida ka sha magani ka kwanta, ƙila ya daina. Haka zan yi, amma bari na je na ga Saratu. Ya miƙe yana tangaɗi sai ka ce mashayi, ya wuce fat ɗin da suke. Yana tafe yana wayoyin ɓangaren da suka shiga. A nan ya tarar da Baba Ƙarami don ranar a nan yake. Ya durƙusa ya gaida shi, sannan ya gaida Hajiya Rabi. Ta amsa tana faɗin, ƙannanka sun yi kewarka da yawa. Ta soma kwaɗa musu kira tana faɗin, ku fito ga yayanku. Alhaji Aliyu ya ce, na so wannan karan na je ƙauye, to abubuwa sun min yawa saboda gabatowar zaɓen nan. Yanzu sai dai na tura direba ya kai musu kayan azumi. Amma in ka zo da sallah sai mu je ko? Ya ce Allah ya kai mu. Fitowar yaron ya sa ya miƙe ya shige cikin ɗakinsa, inda Hajiya Rabi ta bi bayansa. Yana tare da ƙannansa suna hira, amma rabin hankalinsa yana kan Aisha da baƙonta. Kishi yake ji sosai, musamman da ya ga irin kwalliyar da ta yi. Yanzu yana can yana ƙare mata kallo, ya ƙara jin takaici. Suna can suna hira har da ɗaukar hotuna. Samson manta da dare yayi sai da Hajiya ta fito, ta kira mai gadi. Shiga ka ce dare yayi, Aisha ta shigo ta kwanta. An gama ranki ya daɗe, ya nufi ɓangaren baƙi. Yana son tafiya, yana son ganin sanda za su fito daga hirar. Lokaci lokaci yana kallon agogo. Can da ya miƙe tare da miƙa wa Saratu 2000, ta karɓa tana masa godiya. Sannan ya fito daidai lokacin suna tsaye a bakin motarsa suna sallama. Yana kallo ya miƙa mata abu, amma bai san ko menene ba. Ta karɓa sannan ya rufe ƙofa ya tashi motar. Mai gadi ma 10,000 ya bashi, sannan ya fice, duk akan idonsa. Ya maida dubansa kan Aisha wacce ta nufi hanyar komawa fatsinsu. Bata ma ko kula ta yi masa magana ba, yana kallon ta har ta fice. Malam Idi ya zaro 1,000 ya miƙa wa Ahmad. Ungwa kai ma ka sa albarka. Wani bakin ciki ya ji ya ƙara turnike shi, amma ya danne yana murmushi, a'a Malam Idi, ai kai aka bawa. A'a, ganin ido tun da ka gani na san maka, ko kati ka sa ai, Allah dai ya sa matarsa ce. Idanunsa a kansa, ya ma rasa me zai ce dan haushi, kawai sai ya fice daga gidan. Ya ɓace rai Ahmad yana cikinsa, inda zuciyarsa ke ce masa haƙuri zai yi da ita, dan Aisha ba za ta taɓa son ka ba, dan baka da abin da take so. Duk yanda zuciyarsa ke gaya masa ya haƙura da Aisha, ya kasa, dan yana jin ba zai iya haƙura da itan ba, yana son ta matuƙa. Daren yau kam da ƙyar ya rintsa, da wuri ya tashi ya alwala ya dinga jero na fulfuli, yana gaya wa Allah ya kawo masa ɗauki a cikin al'amuransa. Sai da ya ji kiran sallah ya je ya sabunta alwalarsa ya nufi masallaci. Kamar jiya yara sun tafi Islamiyya, Alhaji da Anti ne a falo, ya shigo tare da gaida su. Ta sako masa abin karyawa, ya ce ya ƙoshi, sai lokacin ta ɗaga kai ta dube shi, idanuwansa sun yi jawur, ta zauna a sanyaye. Me yake damunka? Ya sunkuyar da kansa, shi ma Alhajin kallonsa yake yi, tabbas akwai damuwa a tattare da shi. Anti dan Allah ki janye magana ki na cewa ba zan auri Aisha ba, ina son ta. Duk wanda zan aura idan ba ita ba akwai matsala. Ta ɗaure fuskarta. Au saboda Aisha ka shiga damuwa haka? To, a'a Fati, yaron nan fa ya fi ki gaskiya, ki bar shi ya auri wanda yake so mana. To na ji, ita yarinya tana son sa ne? Wannan ba damuwar ki bace, shi zai nemi soyayyarta. Jan bakinta ta yi ta yi shiru, duk da cewar ba ta son aurensa da Aisha, amma yau kam ta ɗan sako ganin yanayinsa. Dama ita farin cikinsa shine nata. A sanyaye ta ce, na janye, Allah ya tabbatar da abin da yake alkhairi. Ya yi murmushi, sai wata alfarma da nake nema. Ina so ko za ki je ki yi mata magana. Ta ɗaure fuska. Na mata magana na ce mata me? Au, wai kai da ba ku daidaita ba? Kake wani ɓacin rai dan na ce ba na son auren ku? Ba haka ba ne. Ita ta fi son mai kuɗi, so nake ki yi mata nasiha. Tare da nuna mata mai kuɗi da talaka duk Allah ne ya yi su. Sannan shi talaka idan Allah ya sai ya azarta shi. Sannan, dakata Ahmad, duk waɗannan bayanan yarinyar nan ba za ta gane su ba. Tunda dai ita ga inda ta dosa. Kuma da kanka kace tana da wanda take so. Haka ne, to idan kun je ba sai ki jiyo gaskiyar maganar ba? Ni fa ba inda zani. Alhaji Ya'u ya ce kada ki ce haka. An jima mu je gidan ki samu mahaifiyarta, ku zanta. A ji da gaske da wanda ta tsayar din? Ni kuma zan yi magana da mahaifinta. Ni ina ganin wannan ba mafita ba ce. Mafita ɗaya ne ya samu yardar yarinyar, sannan a zo kan magana wanda yake magana a kai. Yanzu kaddara ba wani kuma ba ta son sa, me aka yi kenan? Ba fa ba ta so na ba, Ba ta son ka, Ahmad. Kada soyayya ta rufe maka idanu ka kasa gane gaskiya mana. Idan tana son ka ba za ta ce maka akwai wani ba. Kai tsaye za ta amince da kai. Kuma koda da wani ba za ta sanar da kai ba, tunda kai take so. Mu je dai, koma menene za mu je. Anti ta ce zan je an jima, amma fa ni ba zan yi magana da ita ba, don ba zan ɗauki rainin hankalinta ba. Yau ta kama Lahadi, kuma yau yake so zai koma. Amma saboda yana so ya ji yadda anti za su yi da iyayen Aisha, ya sa ya ɗaga tafiyar sai Monday da wuri sai ya tafi da safe. Alhaji Ya'u yana tare da Alhaji Aliyu a falon baƙi, inda anti take tare da Hajiya Amina a ɗakinta. Hajiya, gurinki na zo. Idanunta a kanta, ina jinki. Dama ɗanku ne Ahmad yake son ƙanwarsa Aisha, shi ne ya turo ni in miki magana. Fuska ta ɗauke da fara'a da alamun ta ji daɗin maganar, dan addu'a ta kenan kullum. To amma ya za su yi da maganar wanda ta kawo? Sannan ta san da wuya ko da bata kawo wani ba ta so Ahmad. Dan Anti Fati ta katse mata tunani, kin yi shiru Hajiya. Ta gyara zamanta. Fati, idan aka ce Ahmad zai auri Aisha, wallahi zan fi kowa farin ciki, dan ina jin ƙaunar yaron nan kamar jini na. Ta kuma yin shiru tana tunani. Can ta ce matsalar ita ce ta kawo wani wai shi take so. Jiya ma ya zo hira. Sannan wai bayan sallah zai turo magabatansa. Sam anti bata ji rashin daɗi ba, dan dama ba ta son auren, dan dai an fi ƙarfinta ne. Fati, ki ce da Ahmad ya ci gaba da addu'a, ni ma zan taya shi. Idan Aisha matarsa ce sai ya aure ta. Dan ni dai wannan mutumin san bai min ba. Dan dai ta nuna tana son sa ne kuma dadinta ya daure mata gindi, shi yasa ne shiru. Ba damuwa Hajiya, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ta amsa da amin. Kamar haɗin baki shi ma haka ya gaya wa abokin nashi cewa ta kawo wani, dan bayan sallah ma za su zo tambaya. Magana bata yi wa Alhaji Ya'u daɗi ba, dan ya so Ahmad ya sami yarinya tunda ita yake so. Ahmad na zaune da suka Khadija sai shirme suke tai masa yana biye musu, amma hankalinsa yana kansa anti, yana jiran dawowarsu dan ya ji me za su zo masa da shi. Sallama anti ya ji, sai da ya ji gabansa ya faɗi. A ransa ya fara faɗin Allah ya sa an ji alkhairi. Yaran suka tashi suka wuce ɗaki, shi kuma ya shiru yana jiran ya ji me za su ce masa. Anti ce ta fara yi masa bayanin yadda suka yi da Hajiya, tuna zufa ta fara keto masa. Ganin halin da yake ciki Alhaji Ya'u ya ɗan zamo daga kan kujera. Yana duban sai yake faɗin ka kwantar da hankalinka Ahmad, wani hanin ga Allah baiwa ne. Sannan matan mutum kabarinsa. Idan Allah ya sa matarka ce, wallahi sai ka aure ta. Anti wadda tausayin ƙanin nata ya kama ta, ta sanar da shi yadda suka yi da mahaifiyarta, duk dan ta kwantar masa da hankali. Shi kawai yana jin su ne kawai, amma shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyarsa. Haka suka dinga yi masa nasiha, ƙarshe ya miƙe yana tangaɗi ya wuce ɗakinsa, suka bi shi da kallo suna tausaya masa. Alhaji Aliyu ya shigo ɗakinta, ta dago tana amsa sallamarsa, ya zauna a gefenta, ta dube shi tana faɗin, ka ji me ke tafe da su Fati? Na ji, shi ma Ahmad da ƙarfin hali yake, dan ya san uwata ba za ta taɓa son sa ba. Cikin mamaki take duban sa, me yasa ka ce haka? To Hajiya, me yake da shi? Me ya ajiye? Ta yaya zai iya riƙe min ita? Kina ganin zai iya ɗaukar buƙatunta? Har lokacin idanunta na kansa, tana kallonsa cikin mamaki. Ya ci gaba da faɗin, ko da babu maganar yaron nan Nura, ba zan yarda ta aure shi ba, dan na san wahala za ta sha. Balle kuma ta yi miji, haka na sanar da Alhaji Ya'u ai. Jin maganganunsa take yi kamar mafarki. Alhaji, da kanka kake wannan maganar? Shin ka manta Ahmad waye a gurinka? Ko ka manta ɗan yaye Jamilu ne, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya? Na zaci Ahmad ko da ba shi da aikin yi kai mai bashi aiki ne, sannan ka aura masa ‘yarka. Amma kai ne kake faɗin waɗannan maganganun? Kin ga, kada ki min muguwar fahimta. Sanin kanki ne sau nawa ina magana akan yaron nan ya dawo ƙarƙashi na yaƙi. Da yanzu Allah ne kaɗai ya san abin da ya zama, amma ya ƙi. Da ƙarfi kike so na janyo shi? Wannan wani ra'ayi ne nasa wanda ni ya burge ni, dan ya sha faɗa a baya baya son zama a ƙarƙashin kowa, ya fi son ya dogara da kansa. To menene laifinsa a nan? To ba sai ya je ya ta yi ba? Ni dai ba zan aura masa ‘yata ba. Ba wai dan bana son sa ba, illa dan ba zai iya ɗauke mata buƙatunta ba. Ta san duk abin da za ta faɗa ba zai taɓa yadda ba, sai ta rabu da shi. Ƙarfe 11 saura tana makale da waya suna hira da Uncle Nura. Ta ji sallamar mahaifiyarta. A hankali ta ce, zan kira ka anjima. Ta kashe wayar. Idanunta a kanta tana mamakin me ya kawo ta ɗakinta a wannan daren. Ta tashi zaune tana faɗin Hajiya lafiya? Ta zauna a bedside tana fuskantar ta. Kun taɓa magana soyayya da Ahmad? A take ta ɗaure fuska. Magana nake miki. Eh, ya ce yana so na kuma na gaya masa gaskiya. Gaskiyar me? Ta yi shiru. Ba kya son sa saboda shi ba mai kuɗi ba ne ko? To ina son ki sani, Ahmad namiji ne da kowace mace take son ya kasance miji a gare ta. Sannan ba rago ba ne, yana ƙoƙarin neman na kansa. Shin kin san me zai iya zama gobe? Ni gaskiya, kin ga, ba wai na zo na ce lalle sai kin so Ahmad ba ne, ko sai kin aure shi.
Na zo ne don na nuna miki babbar asarar da zaki, wanda ke da wanda yake ziga ki sai kun yi da na sani. Ina so ki nutsi ki zaɓa wa kanki ko in ce ‘ya'yanki uba na gari, ba wai mai kuɗi ba. Yawancin masu kuɗin nan wallahi ba a samun zaman lafiya. Ko ki ga daga an yi aure an fito, menene amfanin hakan? Tana sauraron ta ne kawai, amma ba ta jin za ta iya auren Ahmad, dan da kunya ma a kalle ta a kalle shi a kira shi mijinta. Ta kau da kanta. Mahaifiyarta ta daɗe tana mata nasiha, sai dai tana jin ta ne kawai. Irin abin nan da ake cewa ji ya zama dole, amma yadda ba lalle ba. Daren yau Ahmad bai rintsa ba, dan yanda ya ga rana haka ya ga dare, dan a zaune ya kwana yana nafilfili yana gaya wa Ubangiji damuwarsa. Yana dawowa daga sallah asuba ya shiga ya wanka, ya fito ya kintsa, ya haɗa kayansa. A ransa yana faɗin idan ya tafi zai daɗe bai dawo Katsina ba, dan garin ya fice masa daga rai. Turo ƙofar aka yi, anti ta shigo, da ɗan ƙaramin tire a hannunta, ta dire ya gaida ita, sai dai bai bari sun haɗa ido ba, dan baya son ta gane yanayinsa. Anya anti zan tsaya na karya kuwa, kin san yau Monday, so nake yi na isa da wurin na leƙa gurin aiki. Ka daure ka karya, jiya fa baka ci komai ba ka kwanta. Ta zauna tana haɗa masa ti, sai ya ji tausayinta ya kama shi. Shi kanshi babu abin da zai ce wa anti, dan duk wata kulawa da uwa take ba wa ɗanta, anti tana ba shi har da gyara. Wani lokacin idan tana masa abu har dariya take ba shi, kamar wani ɗan yaye. Har yau bai taɓa kukan rashin mahaifiyarsa ba, dan anti uwa ce a gurinsa. Ya ɗan saki ransa, ya zauna tare da ansar ti ɗin ya soma kurɓa. Ta ɗauki plate ta zuba masa soyayyen doya da kwai, ta miƙa masa. Ko yunwar baya ji saboda damuwar da ta yi masa yawa, amma saboda yadda antin ta nuna ta damu, ya sa ya karɓa yake ta tura doyar yana korawa da shayi. A haka har ya shanye. Yauwa, ko kai fa, kaga ba za ka fita da yunwa ba. Sannan Ahmad ka yawaita addu'a a duk inda kake. Sannan kada ka sa wannan abin a ranka ya dame ka, saboda da yawa kana son abu sai ka ga ba alkhairi ba ne a tare da kai. Kana kuma ƙin abu sai ka ga ya zame maka alkhairi. Shi yasa ake son dukan abin da mutum zai yi istikhara, wato neman zaɓin Ubangiji, dan shi ne son abin da yake alkhairi a gare mu. Nasiha ta masa sosai, ya miƙe ɗauke da jakarsa, ita ma ta miƙe ta biyo bayansa. A falo ya tarar da yaransa, suka miƙe sun gama breakfast za su tafi makaranta. Suka gaida shi ya amsa yana murmushin yaƙi, dan shi kaɗai san yadda yake ji a zuciyarsa. Tare da yaran suka fito suka wuce makaranta suka bar shi da anti, tana ƙara yi masa nasiha. Sannan shi ma ya fito. Yana tafe yana duba abin hawan da zai kai shi tasha. Ya ji wayarsa ta yi ringin, ya sa hannu ya zaro ta daga cikin aljihunsa. Lambar da ya gani ya sa shi saurin tsayawa, tare da samun guri ɗaya ya tsaya don ya ansa.
Cikin girmamawa ya gaida ita, ta amsa tana faɗin, Ahmad, na ji saƙonka a gurin antinka. Wallahi Ahmad, da ina da iko akan Aisha, ba ta da miji sai kai. To ban da ikon yin hakan. Shi yasa na bugo na ce maka ka yi haƙuri, sannan ka ci gaba da addu'a, ni ma kuma na maka alƙawarin zan taya ka. Idan har Aisha alkhairi ce a tare da kai, Allah zai tabbatar. Idan baka same ta ba, ka sa a ranka dama ba alkhairi bace ita a tare da kai. Maganganunta suna shigarsa. Duk wanda suka yi masa magana akan lamarinsa da Aisha, ba magana da ta ratsa shi irin tata. Ya ji daɗi sosai a ransa. Na gode Hajiya, na gode. Kada ka damu Ahmad, ina son ka ɗauke ni kamar Fati. Duk abin da ya taso naka ka sanar da ni. Ya ƙara yi mata godiya sannan suka yi sallama. Cikin ƙwarin gwiwa ya isa tasha, ya sa'a mutum ɗaya ake nema, ya hau suka ɗaga. Ƙarfe 11:30 ya shigo Kano, ya tara abin hawa zuwa unguwarsu. Hafsa ya gani tare da ƙanwata Halima sun fito za su unguwa. Suna ganinsa suka nufi inda yake. Ya Ahmad, sai yau? Jiya ne ta zuba idon ka shiru. Yana murmushi ya ce, jiya na so tahowa, wani abin ne ya tsaye da ni. Ya sa Anti Fati? Lafiya lau suke. Ina za ku je haka? Anti Ramla ce ta haihu, za mu je gidanta. Anti Ramla babbar yaya su ce. Oke, to bari na aje kayana in zo mu tafi. Ni ma zan je gurin aiki, sai a ajiye ku a wuce da ni. Sanda aka sauke su idanunsa akan Hafsa, suka nufi lungun gidan. A nitse take tafiya, komai nata a nitse, yarinyar tana burge shi. Dan me ba zai aure ta ba ya manta da Aisha tunda ta fi ƙarfinsa? Zuciyarsa ta ce ai Aisha kake so. Ya tuno da maganar antinsa da ta ce sai ka so abu amma ba alkhairi ba ne a tare da kai, sai kuma ka ki abu sai ya zame maka alkhairi. Aisha yake so, kila kuma ba alkhairi bace a tare da shi. Hafsat da yake gudu sai ta zame masa alkhairi. Da yadda cewa bai taɓa kinta ba, hasali ma ita ce yarinyar da ya ji zai iya aurenta. Sai kuma Aisha wadda ya san ita kaɗai zuciyarsa take so. Haka ya wuni yana tunanin mafita, akan ko dai haƙura zai yi da Aisha ya kama Hafsa, amma fa zuciyarsa ta ki amince masa da hakan. Yana ganin kamar akwai wani sanadin da zai sa ya iya auren Aisha. Yana kwance da waya a hannunsa ya buɗe data, ya ganta online, a ransa ya ce ita san bata gajiya da chatting. Can ya tafi ɓangaren status. Hotunan da ya ga ta ɗora ya sa ya tashi zaune da sauri.
Hotunan ta ne waɗanda ta ɗauka tare da Uncle Nura a ranar da ya zo gidan. Dan ba zai manta kayan da ke jikinsa a ranar ba. Na farko tana gaba, ya jingina da bayanta suka ɗauka, ta rubuta "My happiness" akan hoton. Na biyu kuma shine a gaba tana bayansa, ta rubuta "My husband insha Allah." Na ukun da a zaune suke, sai dai kafaɗarsa tana manne da juna. Da gani shi ya ɗauke su, suna dariya. A ƙasan hoton ta sa "My sweetie." Da sauri ya fita daga WhatsApp ɗin, yana huci. Dan ji yake yi kamar zai sa kuka. Wayar ya cillar akan gado, ya koma ya kwanta. Sai hawaye ya ji yana bin gefen fuskarsa. Ya rintse idanu. A fili ya furta, "Dole na barki Aisha. Idan ba haka ba bakin cikin ki zai yi ajalina." Ya sa a ransa ya bar Aisha, zai kama Hafsa, dan yana ji a jikinsa ita ce alkhairi a tare da shi. Yau bai ganta ba har ya fita aiki. Sanda ya dawo suka haɗu a harabar gidan, ta dawo daga Islamiyya. Idanunsa a kanta ta ƙaraso tana faɗin, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Ke ma sannu da zuwa." Tana murmushi ta ce, "Zan iya magana?" "Eh, yi maganar ki." Ta kau da kanta. "Ya Ahmad, wannan karan Katsinan bata amshe ka ba. Me kika gani?" "Duk ka rame." Yayi murmushi, shi kansa ya san hakan. "Kin san wannan zuwan ba mu zauna ba, muna ta faman zirga-zirgar biki, shi yasa na rame." Ta dube shi. "A bikin aboki kai wannan rama, ina ga naka?" Ya kalle ta, "Ni ma fa na kusa." Da sauri ta dube shi. "Kai da kace ko budurwa baka da ita?" "Ai na samu." Sai ta ji babu daɗi, ta daure ta ce, "Ina ka samo ta?" "Zan gaya miki anjima, mu haɗa a nan. Bari na je na watsa ruwa." Jikinta a sanye ta ce, "To." Maganar Ahmad ta tsaya mata a ranta. To ina ya samu budurwa? Ta tambayi kanta. Ba ta da wata amsa. Da sai ta ji so kawai take yi ta ji inda ya samo budurwa kamar yadda ya faɗa mata. A gurin ta same shi, jikinta a sanye ta ƙaraso gurin da yake. Ta sami gefe ta zauna. "Ina wuni?" "Lafiya lau." Suka yi shiru dukkaninsu, dan ya rasa ta inda zai fara. Ita kuma ta ƙagara ta ji wace ce wannan budurwar. Sai ta ce, "Ina jin ka, ina ka samo matar?" "Ga ta nan a gabana?" Ta kalli gaban nashi bata ga kowa ba. Tana murmushi ta ce, "Ka fiye zolaya, dan Allah ina ka samo matar?" "Ke ce." Da sauri ta ɗauke kanta daga gare shi. A ransa ya ce, ya rasa me yasa ‘yan mata ba sa iya haɗa ido da shi. Har gara ma Hafsa akan Aisha, dan ita san ba ta yarda ta kalle shi ido cikin ido. "Ya Ahmad, dan Allah mu yi magana ta gaskiya. Wallahi da gaske ke ce budurwar da na tsayar. Za ki amincewa aure na?" Ta sunkuyar da kanta, duk kunya ta kama ta. "Kin yi shiru, ko ban yi miki ba ne?" "A'a, ni ban faɗa ba." "Na miki kenan." Nan ma ta yi shiru. Da ya ga alama ta amince masa, amma sai ya ce, "Ki je ki yi tunani, ni kam ke ce wadda nake so, kuma zan aura. Ko da Baffa ya kuma kiranki akan wa kika tsayar, ki ce masa ni." Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta tashi a kunyace ta shige gida ya bi ta da ido. Ya ce, "Hafsa, Allah ya sa ki zama alkhairi a tare da ni." Haka kawai sai ya ji sanyi a ransa, ya sa a ransa ya bar Aisha duk da cewar ya kasa mantawa da ita ko tunaninta, amma yana ƙoƙarin tarsasa zuciyarsa akan ya manta da ita. Kwana biyu a tsakani suna wasan ɓuya shi da Hafsa, dan yawanci ita take kawo masa abinci, amma tun da ya fita mata kalmar so, shikenan ganin ta ma ya gagare shi. Abincin ma sai dai ƙannenta su kawo masa. Yau yana shigowa suka haɗu da ita a ƙofa, da sauri ta sunkuyar da kanta, idansa a kanta yana murmushi ya ƙaraso inda take. "Kwana biyu kamar ba kya gidan." Ta yi masa shiru. "An jima ina son ganin ki, za mu yi magana." Ta amsa masa da to. Sai da ya wuce ta ɗago kanta ta bi shi da kallo tana murmushi. A ɗaki ta tarar da mahaifiyarta ta sanar da ita yadda suka yi da Ahmad. Ta ji daɗin wannan al'amari. Dan duk iyayen da suka san me suke yi za su so Ahmad ya kasance sirikinsu. Dan ta ko ina yayi, babu ta inda zaka kushe shi sai dai ka ce talaka ne, amma mai neman na kansa. Bai dai dogara da wani ba ko ya je gurin wani ya nemi taimako. Burinsa shine ya samu na kansa, komai kankantarsa baya rainawa. Ta ce, "Ɗazu mun haɗu, ya ce in zo mu yi magana." "Ba damuwa, ki je, amma ku zauna a harabar gida. Bari na je na sanar da baffanku." Da sauri ta nufi gurinsa. Da murnarta take sanar da shi, shi ma ya nuna jin daɗinsa don dama abin da yake ransa kenan. Dan dai baya son ya masa dole ne shi yasa ya ƙyale shi, amma ya jima da abin a ransa. Ya san a yau idan ya ce Ahmad na baka Hafsa, to ba zai ki ba. Sai dai baya so ya zamana cewa shi ya sa shi. Ta yiwu bai da ra'ayin hakan, ya amince dan kawai ba yadda zai yi. Shi yasa ya zuba masa ido tare da addu'ar Allah ya sa su daidaita a tsakaninsu. Sai kuma aka dace Allah ya karɓi addu'arsa. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ta amsa da amin.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.